Together and hear the call. Sing.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Zainab Bintu Aliyu, ni ce wacce nake gabatar muku da Uswatun Hasana. Wanda a makon da muka ya gabata mun tsaya ne a hadisi na 8. Yanzu za mu ɗora. Alhadisu tasi'u, hadisi na 9, fi suhbati ahli alkhairi, a cikin abota da mutanen ƙwarai. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so, wato a ranar lahira. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. A dakace mu, muna dawo. Barkanmu da dawowa. Za mu je ga hadisi na 10. Alhadithul ashiru, hadisi na 10, fi iyadatil maridi, a cikin ziyartar mara lafiya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, haqqul muslimi alal muslimi khamsun, hakkin musulmi akan musulmi guda 5 ne. Raddu salami, mai da sallama, wa iyadatul maridi, da ziyartar mara lafiya, wattiba'ul jana'iz, da raka gawa, wa ijabati da'awa, da amsa kira, wa tashmitul adisi, da gaida wanda ya yi atishawa. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. A nan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau, sai Allah mai kowa mai kuma ya haɗa mu da ku a mako na gaba, za ku ci mu da ci gaban Uswatul Hasana. Ma'asala.